Da abin da aka yi na daidai da abin da aka yi na kure, don ya zama wa'azi da tunatarwa da lurawa ga mu da muke na baya. Allah subhanahu wa ta'ala zai bayani a wannan aya, wato sababu ma asabahum yawma Uhudin wa hikmatihi, dalilin abin da ya same su a ranar yaƙin Uhudu, kuma menene hikimar Allah ya karya yaƙin a hannunsu. Idan za ku yi wa Allah abin da kuka ga dama ya ƙyale ku, to yana da wahala ku gyara. Amma idan mutum zai saba wa Allah, Allah ya taba shi, ya saba wa Allah, Allah ya taba shi, wannan ya fi saurin dawowa. Idan ka ga kana wa Allah barna, kana yadda ka ga dama, kana saba wa Allah, kuma al'amuranka suna tafiya daidai, wallahi ka sani istidraji ne daga wurin Allah. Allah yana gwada ka ne, yana ainihin ma talala. Idan kamun ya zo baya daɗi. Idan kai na Allah ne, idan kai bawan Allah ne, da ka taba Allah sai ya taba ka. To yana so ka dawo wurinsa kenan. Jama'a, mun gane wannan? Ɗaya daga cikin magabata yake cewa ina gane na saba wa Allah ta hanyar dabbata ko matata. Haka dai ya ce abubuwan, ko bawa na ko dabbata ko matata. In je in hau doki na ko raƙumi na, in ga ya tutsu ya maka ni da ƙasa, sai in ce to na taɓo Allah. Ko in sa bawa na aiki ya ƙi, ko in ga matata ta ƙi mun biyayya, to sai in koma in yi ta istighfari. Da na daidaita da Allah, na nemi sulhu, sai in ga al'amura sun tafi daidai. Kaga wannan shine na Allah. Idan Allah ya taɓa ka, yana son ka ne don ka dawo wurinsa. To abinda Allah ya yi wa masu imani ranar faɗan Uhudu akwai hikima ciki. Muna ganewa? To shine waɗannan ayoyi za mu ji. To kaji Allah ta'ala yake cewa awalamma asabatkum musibatun, ai a lokacin da wannan musiba ta same ku, wa hiya ma usiba minhum yawma Uhudin min qatl 70 minhum, shine abin da ya same su ranar faɗan Uhudu da aka kashe mutum 70 lokaci ɗaya, gawa 70, gawa 70. Ana ganewa? Ka duba yadda Allah yake ta maimaita wannan magana. A yaƙin kwata-kwata ba a kashe mutum 100 ba, mutum 70 aka kashe. Amma wannan maganar Allah maimaita ta yake, ƙara maimaita ta yake, ƙara maimaitawa yake. Allah yana jinjina yawan mutanen da aka kashe ya kai 70. A yau a Najeriya fa, eh? Ba fa yaƙi ake ba, ba yaƙi fa ake ba a Najeriya fa. A'a, mutane ne suna zaune a unguwanninsu kawai za a kashe mutum 50 rana ɗaya, magidanci, su mutu su bar marayu. Abinda wasu ba su gane ba har yau fa, daga cikin bala'in wannan bandit, daga cikin bala'in wannan bandit, wannan 'yan bindiga fa, akwai tara marayu da zawarawa. A duk al'ummar da zawarawa suka taru a cikinsu, waɗannan al'umma suna ganin masifa iri-iri. Mace ce ta san gidan aure, ta san daɗin miji, ta san daɗin zama da miji da hidimar da yake mata, yau ta koma ba ta da shi. A lokacin da mazaje ba sa aiki da maganar manzon Allah, illa waɗanda Allah ya zaɓa, ana wa kafilul yatimi ka hataini fil janna, da kuma faɗin shi cewa as-sa'i alal armalati wal miskin. Annabi yake cewa da ni da mai ɗaukan nauyin maraya haka muke aljanna, da ni da wanda yake ƙoƙarin ɗaukan nauyin bazawara, da ni da mai ɗaukan nauyin bazawara. Ana gane wannan ko? E, as-sa'i alal armalati, mai ƙoƙarin ɗaukan nauyin bazawara, wal miskini, da wanda yake miskini. Jama'a, muna gane wannan ko? Yake cewa wato da ni da shi muna, wato yana tare da ni a cikin aljanna. Wanda yake ƙoƙarin ɗaukan nauyin bazawara, bazawaran nan ƙanwar ce, wannan bazawara yayarka ce, a'a garinku ne ɗaya, a'a ka santa ne dai, ya zama cewa ka ware abinci don rabon abincin zawarawa. Me yasa aka kawo armala? Armala ita ce wadda mijinta ya rasu, ba mutsallaka ba. Armala, armala ita ce wadda mijinta ya rasu. Jama'a, muna gane wannan? To yanzu nawa muke da su wanda aka karkashe mazajensu?
Kaga a nan za ka yaba wa abin da ake yi a jihar Kano. Ina ganin gwamna Kwankwaso ne ya fara wannan ko? Auren zawarawa. Allah ya saka mishi da alkhairi. Ba ƙaramar fitina yake kauda mana ba. Ana ganewa? Wanda ya tara zawarawa ya musu aure, shi fa auren nan ibada ne, ba ana yin sa don a samu wani abin duniya ba ne. Tara zawarawa ka aurar da su, ka rage barna mai yawa, kuma ka raya sunnan manzan Allah. Idan aka aurar da mace bazawara guda 100, an aurar da namiji 100 tare da ita, ko ba haka ba? So don haka abin da ake yi a jihar Kano na massive abin nan na auren zawarawa, a tara su da yawa a yi musu aure, wasu na cewa barna ne da dukiyar gwamnati. Wallahi ba barna ba ne. Waɗannan zawarawan in ba aurar da su ba, da yawa suna zama karuwai. Kuma ba dan tana so ba, auren ne a ranta, amma Allah bai bata mai auren ba. Shi yasa ba ƙaramin kuskure ba ne tsangwamar bazawara. Ka ga mace bazawara ka tsangwame ta, ita ta san halin da take ciki, ita ta san damuwarta. Jama'a, muna gane wannan? So don haka aurar da su da ake yi ba ƙaramin alkhairi ba ne. Muna ƙarfafar Sheikh Aminu Daurawa a ƙarƙashin shugabanci ko jagoranci na gwamnatin jihar Kano. Allah ya saka musu da alkhairi akan aurar da zaurawa. Sai ɓangaren marayu, wanda Allah ce: "Kalla bal la tukrimuna yatim." Allah ce ku nan ba kwa mutunta maraya. Zargi ne ko yabo? Zargin mu Allah yake yi. Idan kana so ka fita a wannan zargi, sai ka zama mai mutunta maraya, mai girmama maraya. Jama'a, muna gane wannan? Duk mutumin da ka gani yana kula da maraya, to wannan mutum ba zai tozarta ba. Duk mutumin da yake sa hannunsa ko a masallaci ko a makaranta ko a unguwa ana kula da maraya, wannan mutum Allah baya tozarta shi. Yaushe ne? Yau kwana 2 ko 3 na ga wani abin alkhairi da ya faranta mani zuciya. Matar gwamnan jihar Kebbi, Hajiya Zainab Nasare, dama suna mata take uwan marayu, ta gina wani kafataren gida wanda aka zuba marayu a ciki, da cinsu da shansu da karatunsu, komi a ciki. Allah ka saka mata da alkhairi. Wannan aikin yana daga cikin abin da yake dishe fishin Allah, yake kawo wa al'umma sauƙi. Jama'a, muna gane wannan? Duk da dama ana yaba ma wannan baiwa Allah, Hajiya Zainab Nasare, akan ƙoƙarin kula da maraya, to kuma wannan aikin da ta yi yana cikin abin da muke nema, dan a wasu lokuta marayun suna buƙatar a killace su. Kuma daga cikin abin da al'umman musulmi muka rasa hada nan garin Abuja, har yau wannan dai hawaye yana zuba, ba share mana hawaye ba, har yau yana daga ciki gidan marayu. An sha a kira ni a ce kuna da gidan marayu, in ce a'a, muna dai da marayu. Gidan marayu sai dai arna suke da shi, mu ba mu da gidan marayu, mafi yawa ba mu da shi, sai ɗai ɗaya akan samu jefi jefi, amma da yawa ba mu da shi. To abinda wannan baiwa Allah ta yi, a Excellency Hajiya Zainab Nasare, muna mata addu'a Allah saka mata da alkhairi. Kuma ko a ina ku fito da foundation foundation, tsare-tsare na ɗaukar nauyin maraya. Kula da maraya yana taimakawa Allah ya biya maku buƙatar ku. Manzon mu Annabi Muhammad yake cewa idan kana so buƙatar ka ta biya, ana ganewa, wa tudrika hajataka, kana son buƙatar ka ta biya, Allah ya biya ma buƙata, damuwar da kake ciki Allah ya yaye maka kuma ya biya maka buƙatar ka. Annabi ya ce irhamil yatim, ka tausaya wa maraya, wamsaha ra'sahu, Annabi ya ce ka shafi kan maraya, wa at'imhu min ta'amika, ka ciyar da shi a cikin abincinka. To idan ka yi wannan, yalin kalbuka, zuciyarka za ta yi laushi, wa tudrika hajataka, kuma buƙatar ka za ta biya. Idan ka ga wani mutum ya samu dama, Allah ya taimake shi, yana ɗaukan nauyin marayu, to ka zama cikin waɗanda suke son shi kuma suna ƙaunar shi kuma suke dafa masa. Jama'a, mun gane wannan ko? Domin aiki yake maka.
Idan Allah zai kawo zaman lafiya da kwanciyar hankali sakamakon kula da marayu, abin hada kai zai shafe ka. So don haka duk wanda muka samu yana ƙoƙari na ɗaukar nauyin marayu ko yi musu gidaje, kamar yadda aka yi a can jihar Kebbi ɗin na ita wannan baiwa Allah Hajiya Zainab Nasare, ko wasunsu ma a wasu wurare ana yi ba mu sani ba ne. To wanda yake yi muna ƙarfafa shi, wanda ma ba sa yi muna kiran su da su riƙa yi. Bai kamata a ce a Abuja ba sai dai a ɗebi yara a kai su gidan marayun da ba na musulmi ba. Wannan gazawa ce daga wurinmu. Allah ka ba mu iko mu gyara irin waɗannan kurakurai. Don haka yaƙi da muke gani yana daga cikin abin da yaƙi yake kawowa yawan marayu. Na mana bayanin marayu da aka samu a jihar Borno, sama da yaro 10,000 ba a san makomashi ba. To yanzu waɗannan bandit sun kashe mutum 70. Ko a satin nan na gani a jihar Kwara gawawwaki kwance, banda wancan fa na 200 da wani abu. A'a, wannan tsakanin jiya ko shekaran jiya an tafi wani lungun a jihar Kwara an kashe magidanta, ga su nan kwance. Kuma wannan abin da ake faɗa ba fa magana ba ce ake ta wata ƙabila banda wata. Ina son kada hankalin mai je wani wuri. Wannan abin kamar da gangan ake yi, ana so a cusa ƙasan nan cikin fitina, musamman kuma yankin arewa. Ko da kaɗai an kashe maza an bakku da mata, ai kun shiga fitina. Ko da kaɗai a kashe iyaye a bakku da 'ya'ya, ai kun shiga fitina. Muna gane wannan? Ɗazu ina ganin wasu yara ana yawo da wani bidiyo cewa wasu yara ne almajirai, kamar yadda ake yawo cewa almajirai ne. Ko dai almajiran ne ko dai ba almajiran ba ne, yaran da yaran Hausawa ne ko yaran Hausa Fulani ne musulmi. Muna gane wannan? Ana yawo da bidiyo, ga su nan a cikin leda pure water suna shan shalisho. Yara 'yan ƙanana, ba wanda ya shekara 10 ciki, suna shan shalisho. Wato idan alƙiyama ta tsaya, ya kai uba, idan alƙiyama ta tsaya za ka yi wa Allah bayani da ya ce: "Ya ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara."
يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة.
Allah tabaraka wa ta'ala ce: ya ku masu imani, qu anfusakum wa ahlikum naran, ku kiyaye kanku, ku kare kanku da na iyalanku daga wuta. Ba yadda za a yi ka haifi ɗa, ka ɗauke shi ka kai shi wurin malamin allo, shi malamin baka ba shi gidan zama ba, baka ba shi buhun abinci ba, baka ba shi sabulun wanki na yaro ba, ba daidai ba ne. Muna faɗin wannan muna maimaitawa. Babu wanda ya isa ya ce a kashe tsangaya ko a daina harkar karatun Alƙur'ani na tsangaya, amma dole ka yadda cewa idan kiɗa ya canja, rawa ma dole ta yi me? Ta canja. Zamani ya canja. Da duniya tana kwance ana zaune lafiya. Ni a matsayina na almajirin tsangaya na yi noma a gonan malamina. A yau wani yaro zai maka noma? Banda noman damuna, mun yi noman rani. Yanzu ai shi ma malamin a Abuja yake ko a birni, ko ba haka ba? Shi ma a birni yake, gonakin ma babu su. A da sai mun tsallake kogi, ana sanyin hunturu. Ni ba gonan barafin da za a shiga sanyi kamar ya kace-kace da kashin mutum, amma dole a shiga a gitta a je a yo noman na a dawo, noman rake, noman kaza, duk mun yi wa malamai. A yanzu abin ya canja, abin ba haka yake ba. Yana da kyau su gwanayen Ƙur'ani su gane haka, su fito da tsarin da zai taimaka gwamnatoci don neman zaman lafiya, su ɗauki nauyin tsangayu, a ɗauki nauyin malaman tsangayu, su tsaya su killace yara su yi musu tarbiyya. Amma a ce almajirin tsangaya an gan shi yana shan shalushu, ba daidai ba ne, an samu matsala. Malami ya sani amana aka bashi, uba ya sani 'ya'yansa amana ce, 'ya'yansa amana ce, Allah ba zai bar shi ba sai ya tambaye shi. Jama'a, muna gane wannan? Amma wallahi muna kira kullum, muna gaya wa gwamnati, tara marayu babu iyaye matsala ce nan gaba, wani time bomb ne fa. A tara marayu da yawa ba su da iyaye matsala ce, gwamnati ta san wannan. Sannan wane mataki ake ɗauka don makoman yaran? Ko a je a tara su a primary school a matsayin refugees shine solution? Ba daidai ba ne.
Yana da kyau hukuma ta san wannan. Yaran da ake tarawa a matsayin marayu suna zama ƙalubale ne ga al'umma, ƙalubale ne ga al'umma, ƙalubale ne ga ƙasa. Zawarawa da ake kashe mazaje ana barin su ba mai ɗaukan nauyinsu, gwamnati ta fito da tsari na ɗaukan nauyinsu. Idan ba haka ba, nan gaba ba su da zaɓi face su faɗa cikin kasuwanci na abin da ya shafi karuwanci. Mace ta mai da karuwanci sana'a. Ba muna cewa ta yi daidai in ta haka ba, ma'azallah, amma me mafi yawa ai kaga mazaje ɗaiɗaiku ne za su iya taimakon mace ba tare da sun nemi wani abu ba bil muqabil, ko ba haka ba? To da haka sai a wayi gari al'amura sun kwance, al'amura sun lalace. Da fatan gwamnati za ta kula da wannan. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ta maimaita kisan da aka yi a Uhudu, wato na kashe mutum 70 da aka yi a yaƙin Uhudu. Sai Allah ya ce kada asabtum mithlaiha, ai kuma kun kashe ninkin haka, kun kashe, kun ji musu ciwo ninkin mutum 70 da suka kashe maku a lokacin faɗan Badar. Kun kashe mutum 70, kun kashe, kun kama mutum 70 a matsayin ainihin fursunan yaƙi. Wa innahum qatalu minal mushrikina 70 qatilan, ai su ma sun samu ƙarfi da dama, sun kashe mutum 70 daga cikin mushrikai. Wa asaru 70 asiran, sun iya kama ɗan bursuna guda 70 wanda aka kawo su garin Makka, a cikin garin Madina afuwan, aka ɗaure su. To amma da kisa ya biyo ta kanku, kun kashe 70, kun kama 70, yau kuma an kashe maku 70, sai kuka ce qultum anna hadha, sai kuka kama tambaya me ya same mu, ya aka yi yaƙi ya karye mana, aka kashe mana mutum 70? Wato ko wato ayyu shay'in jara alaina hadha, ko min aina jara alaina hadha, daga ina wannan masifa ta same mu a kashe mana mutum 70 lokaci guda? Sai Allah ya bada amsa ya ce qul huwa min indi anfusikum. Allah ya ce ku kuka janyo, laifinku ne, ku kuka yi. To kaji, kamar yadda Umar ɗan Khattab yake cewa lamma kana yawma Uhud min al-amil muqbil, shekara da ta zagayo, shekara da ta zagayo aka yi faɗan Uhudu, bayan an yi faɗan Badar bara, shekara ta zagayo sai aka yi faɗan Uhudu. To nan ne fa uqibu bima sana'u yawma Badarin, sai Allah ya musu uquba na abin da suka yi a ranar Badar, min akhdhihimul fida, saboda karɓar fansa. Karɓar me? Fansa. Lokacin da annabi ya shawarce su, an kama 'yan bursuna guda 70, ya za a yi da su? Umar ɗan Khattab ya ce ya Rasulallah, ga shawara ta. Yawwa Umar, bai shawara ka? Ya ce gaba ɗaya a guntule musu kai, duk mu kashe su. Su ne mutanen da suka kore mu daga Makka, suka amsha dukiyanmu, suka ci mutuncinmu, suka yaƙe mu. Ya kawo dalilai ce don haka gaba ɗaya mu ƙyale su su koma su ci gaba da kafirci, suna tunzura mutane a kanmu, mu gama da su, mu rage mugun iri. Aka tambayi Abubakar, ya ce a'a ya Rasulallah, kada mu kashe su, mu karɓi kuɗin fansa, kowa ya biya kuɗi ya fanshi kansa. Na farko za mu samu kuɗin shiga, na biyu kuma za mu samu duniya za ta kalle mu a matsayin wanda ba zubar da jini ya kawo mu ba. Ana ganewa? Dama ka san Umar da Abubakar sanyi ne da zafi, ko ba haka ba? Yawwa, shi Abubakar sanyi ne, shi kuma Umar zafi ne. To bayan sun karɓi kuɗin fansa, Allah ya saukar da aya kuma yana goyon bayan Umar. Ana ganewa? Abinda Umar ya ce a yi na kashe su shine daidai, amma tun da an riga an karɓi fansa shi kenan. Amma dai Allah ya ja kunne, lallai ba daidai aka yi ba. To shi Umar sai yake cewa sakamakon wannan laifin da aka yi wa Allah na karɓar kuɗin fansa, to daga nan faƙutila minhum 70, wannan ya janyo Allah ya jarabci musulmi, aka kashe musu mutane 70. Wa farra ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallama anhu, sahabban manzan Allah duk soyayyar da suke wa annabi a wannan rana sai da suka ranta a nakare, suka gudu suka bar manzan Allah, kowa ya tsere ya kama gaban shi. To kaji, wa kusirat rubaiyatuhu, aka karya wa annabi haƙora.
Aka ji wa Annabi rauni, wasalar damu ala wajhihi, jini ya tsilala a goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, fiskar Annabi ta yi jini. Fa anzalallahu, sai Allah ya saukar da awalamma asabatkum musibatun, a lokacin da waccan musiba ta same ku na kashe mutane 70 a cikin ku zaɓaɓɓu, kuma manyan sahabbai, an kashe mutum 70, to kuma ku sani kada asabtum mislaiha, kun samu dama a baya kun kashe irin wannan ninki biyu ma, amma daga baya kuna cewa qultum anna hadha, wai daga ina wannan? Sai aka ce qul huwa min indi anfusikum, daga laifinku ne, ai bi sababi isyanikum a Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, saboda kun saba wa manzan Allah. Hina amarakum Allah tabrahu min makanikum fa asaitum, lokacin da Annabi ya umarce ku kada ku sauka daga kan wannan dutse ko mun yi nasara ko an yi nasara akan mu, amma kuka saba wa Annabi, dalilin da yasa Allah ya jarabce ku kenan. To kaji, ya'ani bi zalika rumat, ana nufin wato masu kwari da baka. Sai Allah ta'ala yake cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komi. Allah yana da ikon ya baku nasara, yana da ikon ya amshe nasara. Muna ganewa? Allah yana da ikon ya baku dama, kuma Allah yana da ikon ya amshe damar. Da kuna da dama, sai kuma Allah ya karɓe. Da ku ne a sama, sai kuma Allah ta'ala ya zo ya ainihin dawo da ku ƙasa. Babu yadda Allah ta'ala ainihin bai iya ba. Ai ya fa'alu ma ya sha'u wa yahkumu ma yurid, la mu'aqqiba li hukmihi. Allah yana aikata abin da ya so, yana yin abin da ya ga dama, ba mai bibiyar abin da Allah ya yi yana cewa don me aka yi kaza, ba wanda ya isa. Shi Allah la yus'alu amma ya fa'alu ne.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
Allah ba a tambayan shi akan abin da yake aikatawa, amma su mutane ana tambaya don me kai kaza, amma baka cewa Allah don me Allah kai kaza. Wannan sai arna, sai arne wanda ba ya da addini shi ke tambaya Allah, ko kuma musulmin da ba ya da aƙida, bai da tauhidi. Ana ganewa? Nan ne nake gaya mana wani wata rana bana da lafiya haka nan, na samu zazzaɓi mai tsananin zafi, sai aka ɗauke ni aka kawo ni asibiti nan Maitama. Ina kwance a asibitin nan, ana samun ruwa haka a cikin dare, kamar wuraren ƙarfe 1n dare zuwa ƙarfe 2n dare, sai aka kawo wani irin jibgegen arne, yana cikin wani irin hali. Maimakon ya kira Allah, to bai san Allah ba, ihu yake, yana ta ihu, sai da aka sa shi akan gado aka ɗaɗɗaure shi, ba abin da yake sai ihu. Haka da ya ci gaba da ihunsa da ya dame mu, kuma gani gashi ba nesa ba, kuma ihu yake kamar ƙaramin yaro. To can da ya wani irin dogon numfashi, shi kenan rai ya fita. To shine masu asibitin, ma'aikata suka rugo a guje, suka zo suka samu wani kyalle yi da ko kada hankalinka ya tashi. A ina ai Allah ko ina kake mana, ko a ɗakinka ko a gidanka, ba ka da, ko kana lafiya ko ba ka da lafiya, Allah a hannunsa kake, yadda ya so haka zai. Daga baya dai da suka ga abu ya zama, to ƴan uwan shi, mahallu shahid abin da ke son kawo mana, wa ƴan uwan sun zo, "God, why?" Wai God, ana tambayan God, "Why, why God?" Ana tambayan God. A to ai arne kenan ya haka suke yi, wai suna tambaya ne, "Why, why?" Wana cewa wai "Why so soon, why so soon?" A kai da kake why din, kai ma za a tafi da kai yanzu, in dai Allah ne. La yus'alu amma ya fa'alu. Jama'a, muna gane wannan? Ba a tambayar Allah wai don me yayi kaza. Allah da ya ɗauki ran mutum a cikin ciki, mahaifiyarsa na jin motsinsa, ta daina ji, a zo a ce mata yaron ya mutu. Yana da ran, Allah ya hura masa ran a ciki, amma bai ga daman ya fito ya ga duniya ba, Allah ya karɓai a cikin. Ɗaya ya koma, wani ya yi sati ɗaya ya koma ga Allah, wani ya yi wata ɗaya ya koma ga Allah, wani ya shekara ɗaya ya koma ga Allah, wani Allah ya bari ya yi 10. Shine Allah ya ce wa minkum man yutawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhalil umuri.
ومنكم من يتوفى ومنكم من يرد إلى أرذل العمر لكي لا يعلم
Allah ta'ala yake cewa wa minkum man yutawaffa, a lokacin jariri ko yarinta daga cikinku akwai man yutawaffa, wanda Allah ke karɓar ransa. Yana jariri Allah ya karɓi ransa, ko yana yaro sai Allah ya karɓi ransa, ɗan saurayi, ɗan matashi sai Allah ya karɓi ransa. Wa minkum, daga cikinku akwai wanda Allah yake bari Allah ya ɗaga masa ila arzalil umri, har ya kai zuwa mafi kaskancin rayuwa. A wayi gari an kai tsufan da bai gane komi, ya gaji da mutane, mutane sun gaji da shi, kuma Allah bai ga daman ya mutu ba. Ya dame ku, gari ya waye a zuwa shanya shi a rana, in ya gama bushewa ya sha rana, ya sha hantsi, kashin ya ɗan daddawo, a sake mai da shi. Kuma dole a haƙura sai radda Allah ya so ya ɗauke shi. Ba nan da ke gaya mana ba, wanda tijo wanda ya shekara 100 da wani abu, sai dai aka mai gadon ƙasa ana saka mai wuta yana jin ɗumi. Duk gaba ɗaya garin, ƙauyen gaba ɗaya, babu wanda, ba mutum ɗaya da yake tsaransa, ba ma tsaran 'ya'yansa. A kusa da gidanmu akwai wani dattijo ana ce masa Alhaji Hamza. Alhaji Hamzan nan 'ya'yansa, yaronsa ma na biyar ko na bakwai ya girme ni. 'Ya'yansa duk dattawa ne. Kaga ai ba yaro ba ne ko, dattijo ne shi ma ya tsufa. Ana nan sai Allah ya masa rasuwa wannan Alhaji Hamza. Sai aka gaya ma wannan dattijon cewa aiko Alhaji Hamza ya rasu. Ya ce ikon Allah, mutuwa manya. Ka duba wai ta rasa wanda za ta ɗauka sai wannan yaron Hamza. Wai wanda yake ce ma wannan yaron Hamza, wanda jikokinsa ne tsare kunmu, amma kuma shi ma ana ce mai yaro. Daga cikin ma abin da yake cewa ce, oh, na tuna radda aka auro uwar shi wance, nan aka auro uwar shi tana yarinya, nan hannunmu aka ba da ta, ta zo ta haifi yayan shi, daga baya sai aka haifi Alhaji Hamza. Oh, yo Alhaji Hamza ya tadda shekara. Wai wannan ce ma wannan yaro. Kaga yanzu wannan ya ga shekaran jiya wacan, ya ga shekaran jiya, ya ga jiya, yana ganin yau, yunkurin ganin gobe ma yake. Tunda kuma gashi garau, ina ruwan Allah. Duk wanda kaga ya mutu ba so sun ba ne, ba sun ba ne, tunda jariri ya mutu ai iyakar sun kenan ko na ciki ya mutu. Rashin tauhidi ne ka riƙa ganin wane wai mutuwa ta mai gaggawa. Mutuwa ba ta gaggawa. Allah yana yin yadda ya so cikin halittunsa. Dama ya gaya mana wa minkum man yatawaffa wa minkum man yuraddu ila ardhilil umri likai la ya'lamu min ba'di ilmin shay'a. Wanda da yana da ilimi ya san abubuwa, ya zo ma bai san komi ba. Ce waye wannan, shi ma ce waye wannan, hankali ya tafi. To ana samun masu dogon rayuwa, ana samun masu gajeren rayuwa. Sai dai manzon mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama yake cewa khairun nasi man tala umruhu wa hasuna amaluhu. Mutumin da ya fi kowa cikin mutane shine wanda rayuwarsa ta yi tsawo, aikinsa ya kyawu. Wa sharrun nas, mafi sharrin mutane wanda shine man tsala umruhu, rayuwar shi ta yi tsawo fa, amma wa sa'a amaluhu, aikinsa kuma ya yi muni. Eh, an daɗe ana tsula tsiya, ya zama wani tsohon bariki. To kaji, Allah ya gyara zuciyarmu. So don haka dai Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne akan komi. Don haka ma wa ma asabakum yawmal taqal jama'ani, abin da ya faru da ku ranar da aka yi karan batta tsakanin jama'a biyu, jama'ar musulmi daga garin Madina da Ƙuraishawa kafirai daga garin Makka, fa bi iznillahi, ya faru ne da amincewa Allah. Allah ne ya ba da dama aka yi nasara a kanku. E, ai firarukum baina yadai aduwikum, wahala da kuka shiga hatta tirsasa kuka tsere wa makiya kuka gudu, e wa qatlihim li jama'atin minkum, da damar da suka samu suka kashe jama'a da yawa cikin ku, e wa jarahatuhum li akharina, da yadda suka ji ma saura rauni, aka fille ma wani hannu, aka sare ma wani kafa, aka ji ma wani ciwo a fiska, daga cikin waɗanda aka ji wa ciwon hada manzon Allah. To wannan abin da ya faru da kufa a wannan rana kana bi qada'illahi wa qadarihi, ƙaddara ce da hukuncin Allah. Allah ya hukunta sai haka ya faru, shi yasa kuka saba mashi, shi kuma ya hukunta ku. Allah ya riga ya tsara a yau sai kun wahala, kuma ku an wahala. Bi qada'illahi wa qadarihi, ya faru ne da ainihin hukuncin Allah da ainihin kaddarawa Ubangiji.
Shi yasa wannan ya faru da ku. Walahul hikmatu fi dhalika, Allah yana da hikima da dalilin da yasa ya jarabce ku da wannan musiba. Allah ta'ala ya ce waliya'lamal mu'minina, don Allah ya san waye muminai. Nan ba wai Allah bai sani ba, a'a, don ya bayyana ƙarara suwaye muminai na gaskiya, suwaye waɗanda dama addinin bai zauna a zuciya ba, lallaɓawa suke yi. To Allah ya gane masu imani da gaskiya. Ai allazina sabaru, waɗanda suka ainihin yi haƙuri, wa sabatu, suka cije, suka yi haƙuri suka cije, walam ko wato walam ya tazallalu, ba su ainihin samu hanya sun sulale ba. Wal ya'lamu allazina nafaqu, da haka ne kuma Allah zai gane munafukai, domin su munafukai ba su da juriya. Da zarar bala'i ya kai bala'i sai ka gane wannan munafuki ne. Ana gane wannan? Ko da abu ake yi ba sai ai na ce kaza, yanzu ba gashi ba, ai maganin su. A wannan siffa ce ta munafukai. Kar ka ce ai ka ce kaza, ka bar Allah da yinsa, ka bar Allah da ikonsa. Waliya alamar lazina nafaqu, don Allah ta'ala ya san waɗanda suka yi munafunci. A lokacin wakila lahum, aka ce wa waɗannan munafukai, aka ce musu ta'alau, ku zo a je yaƙi, ku taya annabi yaƙi, qatilu fi sabilillah, ku je ku yi yaƙi domin Allah. Kai jama'a, ana kiranka ga annabi a fagen daga, yanzu kai ko da za a yi gunduwa-gunduwa da naman jikinka, ya kamata a ce ka bar annabi cikin wahala. Aka je aka kira su, ku zo nan, ku zo nan, qatilu fi sabilillah, ku zo ku yi yaƙi domin Allah, ku kare la ilaha illallah, ku kare Muhammadu Rasulullah, ga annabin naku ku kare shi. A fa'u, ko da ba za ku yi yaƙin ba, ku yi tsaro, ku yi defense, ku ba da gudunmuwa ko ta addu'a. Asalin a fa'u, ko da ku zo ne a ga yawanku, masu yaƙin su 10 ne, munafukan su 40 ne, to ana son ko da zuwa ne ku yi, shi maƙiyi sai ya ɗauka ku 50 ne, ko ba haka ba? Aƙalla an gan ku da me da yawa. Amma idan 40 ɗin nan suka ware suka gudu, to yanzu maƙiya za su ga cewa mutane 'yan kaɗan suka yi me suka rage. Shine a fa'u, ko da ɗan defense ne ku yi. Hai malam, kana karanta Alƙur'ani za ka sha mamaki. Allazina kafaru wa saddu an sabilillahi adalla a'malahum wallazina amanu wa amilu salihat.
الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Allah ta'ala ya ce waɗanda suka kafirce wa Allah, suka hana mutane shiga addinin Allah, kafirai kenan ko? Allah ce adalla a'maluhum, aikinsu yayi muni, wato aikinsu ya ɓaci. Amma masu imani,
والذين آمنوا وعملوا الصالحات وآمنوا بما نزل على محمد وهو الحق من ربهم. وهو الحق من ربهم كفر عنهم سيئاتهم وأصلح بالهم.
To kaga ɓangaren masu imani su ne wanda suka yi imani, suka yi da abin da aka saukar wa manzon Allah Annabi Muhammad. Zalika bi anna allazina amanu taba'ul haqqa min rabbihim, duka bi anna allazina kafaru taba'ul batila. Dan waɗanda suke kafirai sun bi bata, sun bi barna, su ko masu imani sun bi alhaqqu min rabbihim, sun bi gaskiya daga ubangijinsu. Kadhalika yadribu Allahu lin-nasi amsalahum. Yani wannan abin da kake gani, ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha, sai ce me? Yansur.
يا أيها الذين آمنوا إن تنصروا الله ينصركم ويثبت أقدامكم. والذين كفروا فتعسا لهم وأضل أعمالهم.
Allah ta'ala ce ya ku masu imani, in tansurullaha, in kuka taimaki addinin Allah, kuka tsaya kuka yi jihadi, A wajen jihadin, yansurkum, Allah zai taimake ku, wa yuthabbit aqdamakum, zai tabbatar da dugadugan ku babu gudu. Wannan aya ce ta jihadi, ba ayar bara ba. Kar ka zo ka tsaya ƙofar masallaci kana cewa ya ayyuhal ladzina amanu in tansurullaha yansurkum, kai ne Allah kenan, kai ne addinin kenan. A'a, ayat tana magana ne kan jihadi, ayatul jihad. Muna ganewa? Ya ku masu imani, idan kuka fidda tsoro, kuka fidda ragganci, kuka ba da kuɗinku, kuka ba da lokacinku, kuka ba da dukiyarku, kuka ba da duk abin da kuke da shi akan taimakon addinin Allah a wurin jihadi, Allah ya yi alkawarin zai taimake ku. Wa yuthabbit aqdamakum, zai tabbatar da dugaduganku akan gaskiya, akan jihadi. Allah ka ba mu iko, Allah ka sa mu ne za mu yi. So don haka dai yan uwa, Allah ta'ala ce qatilu fi sabilillah, ku yi yaƙi saboda Allah, a fa'u ko ku ainihin tunkuɗe, ko da tsayawa ku yi ku tunkuɗe. Kalu, sai suka ce launa alamu qitalan lattaba'nakum, ai ba mu sani ba, inda mun san yaƙi za a yi da mun taya ku. Mu mun ɗauka ba yaƙi za a yi ba, ai ba mu iya yaƙin ba ne, da mun san shi za a yi da kun gan mu. Munafuki, babu wanda ya kai munafuki ba kanshi excuse, ba kansa uzuri. To kaji, ya'ani ashabu Abdullahi ibn Ubay ibn Salul, wannan mutanen Abdullahi dan Ubay dan Salul, shugaban munafukai, allazina raja'u ma'ahu fi athna'i at-tariq, wa'anda suka dawo ana tsaka da tafiya za a yaƙin Uhudu, suka gudu, aka kyala Annabi da shi da wasu tsirarun mutane, saura suka tsere. Abdullahi dan Ubay ya janye su, shugaban munafukai. To kaji, fattaba'ahum man ittaba'ahum minal mu'minina, wanda ya bi su cikin muminai ma ya bi su. Yuharridunahum ala wato alal iyabi, ko haka ne, wato yana kwadaitar da su akan abin da ya shafi, wato kwadaitar da su akan abin da ya shafi alqital, ainihin yaƙi, wal musa'ada, da kuma taimako. Daga nan Allah ya ce a widfa'u, ko ku tsaya ku yi defense, ku ba da gudunmuwa irin wadda kuke ba da, ai kathiru sawadal muslimina, ko da ba ku je an yaƙin ba, ku dan cika sahun musulmi a ga yawansu, shine kathiru sawadahum, ku yawaita bakin su. An gane bakin, an ce as-sawad taron musulmi, to ku cika taron musulmi a ga sun yawa, a gansu da yawa, shine kathiru sawadal muslimina. Yana daga cikin abin da aka bullo mana da shi lokacin sallah, aka ce in za mu je idi mu je ta wata hanya, mu dawo ta wata hanya, saboda ko ina a ga yawan musulmi. Mu bi wata hanya mu je idi, mu bi wata hanya mu dawo, ko ina a garin nan kawai musulmi ne ko ina. Duk da mutane suna zuwa gida sallah, amma wallahi Abuja nan in aka tashi wani masallacin idin, kafin ka je gida hanya ma baka samu, ko ba haka ba? Saboda yawan musulmi, yawan musulmi. To kaji, amma abin da zai baka mamaki, muna da kuskure a Abuja, muna da kuskure. Kaga waɗannan masu sana'a, masu wilbaro, masu sai da lemu, masu sai da ayaba, masu sai da takalmi, masu sana'a hannu, gaba ɗaya da yawansu ba su zaɓe a nan. Su ke sa a kada mu zaɓe. Ba yawa aka fi mu ba, mu ba ma zaɓe. Idan ana karɓan katin zaɓe, ka je wajen sai ka ga 95% ba mutanenmu ba ne. Shi baya iya haƙuri ya karɓa. Haka muke. Yanzu da za a ce maka wake da katin zaɓe a nan, za ka sha haushi wallahi. Ba mu da shi. Wasu wani ya ce wai yana zaɓe a gida. A gida ko kana nan ko baka nan, wanda zai ci zaɓe musulmi ne. Amma a nan fa, musulman Abuja kaso 100 wanda suke zaɓe ba su kai kaso 10 ba. Shi yasa kullum sai dai a ba mu mataimaki. In zaɓen ciyaman za a yi, mataimaki ake ba mu. Haka ake mana a wuraren da muna iya cin zaɓen. Kuma in za a take da mu da 'ya'yanmu da matanmu, duk wanda ya balaga ya yi katin zaɓe, ko ɗan bola ne kai, ko ɗan kaza ne kai, duk wata sana'ar da kake yi a matsayinka na musulmi, a taɓa ka a ji kana da me katin zaɓe. Kuma ya zama muna da shugabanci. Idan aka ce a zaɓuwa ne, duk ma haɗu a mai ruwan ƙuri'a shi kadai. Me zai hana mu ci zaɓen? To amma ba ma yi, ba ma yi, kuskure ne. Yanzu kana zagi shugaban ƙasa kaza ne, baya yin daidai, Allah ya kai mu 2027, to dukan shi zaka yi? Ba ka da katin zaɓe, ba ka da amfani. Wannan zagin shi zaka iya, kuma ka riga ka yi, ko ba ka ba? Tun 2023 ka fara zagin, Har aka je 2027 kana zagi, kuma ba ka da katin zaɓe. Ai da katin zaɓe ne kake mutum, shine za a ƙirga ka. Kuma in za a yi zaɓen, ka tsaya a kasa, a tsare, a raka, a bi, a ƙirga, a leƙa, a shiga, a fita, komi a yi da kai. Ba haka ya kamata ba? Amma mutanen ba su da dauriya. Ranar jefa ƙuri'a ana kiran sallah asubar fari, mu muke tasassu da kiran sallan mu asubar fari suke tafiya primary school. Kiran sallan mu asubar fari za su tashi su je su tsaya. Sun san za a zaɓi mutumin da shekara 4 sai yadda ya da ku. Don Allah jama'a, mu gyara wannan kuskure. Don Allah, duk wanda ya san baya da katin zaɓe, don Allah ya je ya nemi katin zaɓe. Don Allah, duk wanda ya san baya da shi ya je ya nema. Kuma a yi da gaske, kai ko kuɗi za ka kashe ka samu ka kashe. Muna kira ga 'yan uwanmu musulmi da suke aiki a INEC, duk hanyar da kuka san wanda suka yi katin zaɓe ba su zo sun karɓa ba, ko da sunayen ne ku riƙa ɗauka kuna turowa, ana ɗaukan mutanen ana turo su zo su karɓa. Mafi yawan katin zaɓen da ke INEC a ajiye ba a zo an karɓa ba, kaso 95% na musulmi ne, ba su zuwa su karɓa. In ma sun yi, wani ya yi bai karɓa ba, wani bai yi ba, wani kuma ya ce ya ɓace, shi kenan kuma ya ɓace. Wallahi ni ban ma san inda katin zaɓen yake ba. Wani ba ce, kai, ni ba zan yi zaɓe ba, ina na ga dai ba a yin abin da ya kamata. Ko ma ka zaɓa, ba a baka abin da ka zaɓa. Ka je ka zaɓa ɗin a zalunce ka, ya fi a ce baka yi ba. To kaji, ko ba komi in ka zaɓa, idan aka tashi biyan ka hakkinka a lahira, za a biya ka hakkinka a cike. To amma ina, nan gaba dole mu fito da wannan tsari, mu zo masallaci ranar Juma'a mu ce duk a kulle ƙofofi, ina katin zaɓenka? Ba bulala za a yi ba, amma dai za mu ɗauki hotonka, mun san baka da katin zaɓe. Yanzu wani zai ce ana matsawa mutane ko ai ba dole ba ne. Dole ne mana, dole ne. Ƙwatar kai ba dole ba ne? Yanzu wannan zaɓen da za a yi na 2027, wani irin zaɓe ne za a yi? Zaɓen ƙwatar kai. Ba magana ake ba wai a'a, mu ma ƙwaci kanmu daga shugabannin da rayukanmu ba su dame su ba, yunwa cikinmu ba ta dame su ba, zaman lafiyanmu ba matsalar su ba ne. Duk wanda ya ga salon shugabancin da ake yi a Najeriya, idan wannan salon shugabancin ya ci gaba a haka, ba a gyara kuskuren nan ba, sai an waye gari an kashe kowa. Da wannan rigimar ba Zamfara ake yin ta ba, ta tsallaka ta shiga Katsina, ta je Kebbi, ta yi Sokoto, ga ta a Kaduna, jihar Naija ta ɗauka, yau abu ya tafi Kogi, har ya tsallaka Kwara. Can Legas ɗin ma za shi a hankali in dai ba a gyara ba. Ai da aka ce in gemun ɗan uwanka ya kama da wuta, wai ka shafa mana ka me? A'a, ta yashi ku kashe dai, ko ba haka ba? Ana ganin matsala a Zamfara ne, aka kyala Zamfara, jini na ta zuba, abu ya koma Sokoto, ya koma Katsina, ya koma can, ya koma Naija, yau gashi a Kwara. To daga Kwara sai ina? Ai an tafi ko? Shi yasa idan matsala ta zo ƙasa, taruwa ake a kashe ta. Bai yiwuwa a mai da ran ɗan adam a Najeriya, an fi kashe mutane fiye da dabbobi. A Najeriya an fi kashe mutane fiye da yadda ake kashe dabbobi. Babu ranar da za ka je social media ko kafafen sadarwa baka ji an kashe mutum ba a Najeriya. Babu ranar. A ƙwarai kuwa, wannan ba muna magana kan sauran ƙarerayi ba fa. You must have electricity ya tabbata ƙarya ce. Cewa za a mu kaza duk ƙarya ce. Ya kamata shugabanni su ji tsoron Allah. Duk abin da ka san ba za ka iya yi ba, wallahi ka ce ba ka iyawa. Duk abin da ka san ba ka iyawa, ka ce ba zan iya muku kaza ba, amma zan iya muku kaza, sai ka tsira da mutuncinka. Amma yadda ake yi a ƙasan nan, to tsakani ga Allah abin ya yawa, abin ya yi yawa. Sanatoci na Najeriya ko suna dai da amfani, amfanin bai da yawa. Ko da suna da amfani, to amfanin bai da yawa. Gwamnoni na arewa Ko da suna da amfani ga al'ummarsu, amfanin nasu ya yi karanci. Ɓangaren zartarwa, ko da suna da amfani ga wannan yankin, amfanin nasu ba ya da yawa. Bai yiwuwa kullum a ta kashe mutane, a ce har yau ba a gano masu kisan ba. Kuma a Najeriya ko an gano masu kashe mutane ma ba a yi musu komi, ba a yi musu komi. To kaji, ba a yi. Kwana kaɗan za a ga mutum ya ci gaba da yawonsa bayan ya kashe mutane. Ba kwanan nan aka samu wani ba a nan kudancin Kaduna wanda ya jagoranci, wani arne ne, wani wane ne, Zidan, ya jagoranci aka kashe mutum 66 a kasuwar magani. Allah ya taimaka, lokacin akwai gwamnati mai rai, gwamnatin Malam Nasiru El Rufai, aka kama shi aka yi shi kotu. Haka aka yi ta shari'a. Yanzu kotu ta samai da laifi na kisan waɗannan mutane. Bayan an kama shi da laifi, 'yan uwansa sun fito suna cewa wai kare kanshi yake yi. Daga wa? Kare kai daga wa? Bayan ya tabbata ya yi jagoranci an kashe mutane. Da ƙasar ƙwarai ce wannan, da tuni bai daɗe da mutuwa ba shi ma a kashe shi. Duk wanda ya kashe mutum, ko musulmi ne aka kama ya kashe mutane, a kashe shi. Ko kirista aka kama ya kashe mutane, a kashe shi. In dai ana so Najeriya ta zauna lafiya. In ba haka ba, to wallahi ƙarya ake. In ba haka ba, ƙarya ce ake. Don haka in za ku je ku nemi katin zaɓe, ku nema. Idan an zo, ku zaɓi wanda kuke ganin za su yi muku adalci. Kai ba kana da hankali, ba sai an ce ka zaɓi wani ba. To kaji, kuma abin da ke bakanta min zuciya, duk sanda za a yi zaɓe a Najeriya, abu biyu ake yi: sai a yi primary election, sai a fito da baƙi ƙirin, sai a fito da baƙi-baƙi. Sai a zo a ce mana da baƙi ƙirin gara baƙi-baƙi. Dole ne sai an yi zaɓe da baƙi da baƙi ƙirin da baƙi-baƙi? Dole ne haka? A nemo mutanen kirki mana. Ko ba mutumin kirki a ƙasar? Dole za a samu. Amma dai ana kawo mutanen da da baƙi ƙirin gara baƙi-baƙi. To baƙi-baƙi ma ba alheri ba ne, ko ba haka ba? Sai dai a yi maneji, amma ba alheri ba ne. Mu abin da muke so fari fat. Allah ka kawo mana wanda zai ji tausayin mu. Duk lokacin da aka tashi zaɓe, tun daga ƙaramar hukuma har matakin ƙasa, Allah ka kawo mutumin da zai tausaya mana. Allah ka kawo mana wanda zai ji kanmu. Yawwa, ku kuma ku ci gaba da karɓar taliya. Ba dai taliya ba, wallahi sai ta kashe ku. Wallahi azim, in dai za ku karɓi taliyar ɗan siyasa, in dai za ka karɓi omo hannun ɗan siyasa, ba dai ɗan siyasa ba, ba dai ɗan siyasa ba, da kai da taliyar da ka karɓa duk sai ka biya kuɗin ta ninkin maninki. Taliyar da ka karɓa ta ₦50, za ka biya ta a litan man fetur ta koma ₦1,000. A yanzu ina ga kowa ya biya taliya, da wanda ya karɓa da wanda bai karɓa ba. Dafa'u samanaha. Mutane suna da hankalinsu, a zuwa baka taliya, me za ka yi da ita? Ka zama kana da mutunci, ka zama kana da daraja, ka zama kana da kima. Ku mutunta kanku, ku yi zaɓen nan don Allah. Abinda za a ba ku bai raba ku da talauci. Mutane ba su kishin ƙasarsu. Ina baƙin cikin yadda ƙasar nan ke lalacewa. In ka je wasu ƙasashe ka ga yadda suke ci gaba. Allah ka kawo wanda zai ji tausayin mu. So don haka su waɗanda suke munafukai, masu munafunci, kullum fama ake yi da su. Da aka ce musu a fa'u, aka ce ko addu'a ku tsaya ku yi, ku ɗan taya da addu'a, shi da fa'u ai rabitu fata'allalu, suka ɗan ba da uzuri suka tsere. Eh, suka ce launa alamu qitalan lattabana ku, ai da mun iya yaƙi da mu za a yi, ba mu iya ba. Eh, ya nuna lau annahum ko talakauna harban, wato da mun sani, launa alamu annakum, da mun san cewa ku ɗin nan talqauna harban, yaƙi za a yi, da mun zo, amma ba mu sani ba. Allah ta'ala ya ce hum lil kufri ko yawma idhin aqrabu minhum lil iman. A wannan rana munafukai sun fi kusa da kafirci fiye da yadda suke kusa da imani. Idan mutum zuciyar shi ta lalace ya shiga cikin munafukai, ya fi kusa da kafirci akan imani. To kaji, hum lil kufri yawma idhin aqrabu minhum lil iman. Allah ta'ala ce yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim, suna faɗi da bakunan su abin da ba haka ba ne a zukatansu. Kai, annabi ya sha fama Yana ya fama da kafirai da munafukai da Yahudawa da Nasara, amma babu waɗanda suka fi wahalar da manzan Allah irin munafukai, irin munafukai. To kaji, ay annahum yaquluna alqawla, suna faɗin wata magana daban, wala ya'taqiduna sihhatahu, ba su yadda da ma abin da suke faɗi ba. Daga ciki akwai faɗa law na'lamu qitalan lattaba'nakum. Duk wannan munafunci ne nasu. Fa innahum yatahaqqaquna, wato suna ainihin tabbatarwa anna jundan minal mushrikina, ko lalle wasu sojoji daga cikin mushrikai, kada ja'u min biladin ba'ida, sun zo ne daga nesa. Suna wai ƙoƙarin, wato ya taharrakuna alal muslimina bi sabab ma usibu, wato suna ainihin yi wa musulmi isgili saboda abin da aka same su da shi ko abin da aka yi musu na faɗan Badar. Wahum adaful muslimina, alhali lokacin sun ninka musulmi a wurin yawa. To kaji, Allah ta'ala yake cewa wallahu alam bima yaktumun, Allah ya san abin da suke boyewa. Allazina qalu li ikhwanihim wa qa'adu, wayanda suka zauna a gida suka ce wa 'yan uwansu, su fa munafikan suka yi zaman su a gida za a tafi yaƙi, shine qalu li ikhwanihim, ay allazina qa'adu wa qalu li ikhwanihim, wayanda suka yi zaman su a gida suka ce wa 'yan uwansu law ata'una ma qutilu, ai da sun yi mana biyayya sun zauna a gida da ba a kashe su ba. Ana ganewa? Da sun zauna a gida ba su je yaƙin tare da annabi ba, da ba a kashe su ba. Ai law sami'u min mashuratina, da sun saurari shawarar mu alaihim gare su, fil qu'udi, su zauna gida, wa adamul khuruji, kas su fita, ma qutilu ma aman qutila, da ba a kashe su tare da matattun da aka kashe ba. Sai Allah ta'ala ya ce kul, ka faɗa musu su da ba su fitan ba, fadara'u an anfusikumul mauta, ku iya kare wa kanku kisa ko mutuwa. Idan mutuwa ta zo samun ku, ku kare kanku in za ku iya, in kuntum sadiki. Dan baka je yaƙi ba, ba za ka mutu ba. Dan ka zauna a gida baka fita yaƙi ba, ka tsira? A'a, baka tsira ba. To kaji, fayan bagi annakum la tamutun, to ya kamata ku zama ba za ku mutu ba ai. In kana alqu'udu yaslamu bihi shakhs, in dai zaman gida yana tsiratar da mutum ya zama ba zai mutu ba, to ku ku zauna kada ku mutu. Wanda labudda ita mutuwa, wal mautu labudda atin ilaikum, dole mutuwa sai ta zo muku, walau kuntum fi burujin mushayyada, ko da kuna cikin gine-gine masu tsaro masu tsawo. Dan haka fadfa'u an anfusikum al mauta in kuntum sadiqin, ku tunkuɗe wa kanku mutuwa idan kun isa. Kaga babu dama, ba yadda za ku iya tunkuɗe wa kanku mutuwa. Muna roƙon Allah azza wa jalla ya ainihin ɗora mu akan daidai. To ƴan uwa, za mu tsaya a wannan gaba saboda yanayi ko na tambayoyi. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.